Assalamu alaikum, abokaina networkers. Shin ko mun san yadda dukkanin yadda data yake tafiya daga wannan kwamfuta ɗin zuwa wata daban? Ko shin mun san yadda dukkanin saƙonni da sadarwa ke tafiya a gaba ɗaya duniya zuwa ga mabambantan na'urori? Insha Allah cikin wannan bidiyon za mu warware muku shi filla-filla tare da misalai yadda za ku fahimta a sauƙaƙe. Ku tabbatar kun kalli wannan darasin har ƙarshe domin yana da matuƙar muhimmanci ga kowane networker ko hacker ya san abin da ake kira da OSI model da kuma yadda yake aiki. Za mu iya cewa ma wajibi ne fahimtar OSI model. Na san cewa ga ɗalibai irina waɗanda suka yi course na networking a jami'a, mun sha wahala sosai wajen fahimtar OSI model da yadda yake aiki da kuma yadda ake amsa tambayoyi cikin exams da suke fitowa da yawansu daga OSI model. Shi yasa na sauƙaƙa mana komai cikin wannan bidiyon ta yadda in dai kuka nutsu kuma kun ka saurari darasin har ƙarshe, bi iznillah za ku samu gamsasshiyar fahimtar da za ta sa dukkanin tambayoyin exams za ku iya ku amsa kowace cikin sauƙi da kwanciyar hankali da kuma samun gamsasshiyar fahimtar OSI model da yadda data yake tafiya da kuma aikin kowane layer na OSI model guda bakwai fiye da yadda an kai muku bayani daga makaranta. Kafin mu tsunduma cikin darasin, make sure kun mana subscribe, like da kuma share. Let's get started. Domin mu fahimci sadarwar network, yana da matuƙar muhimmanci mu share tunaninmu mu fahimci yadda OSI model ke aiki, musamman idan kana aiki ko karatu a fannin networking. OSI ana kiransa da reference model ɗin da ke zayyana yadda applications ke tarayya akan network. Ana amfani da shi wajen gano yadda data ke canza wuri daga wannan kwamfuta ɗin zuwa wata kwamfuta ɗin akan network a cikin duniya baki ɗaya. A misali, mu ƙaddara kwamfuta biyu da suka yi connecting da junansu ta hanyar amfani da Ethernet cable, wato RJ45 connector. Suna sharing data ne tare da taimakon network card tsakanin dukansu biyun. Tom, amma idan ɗaya daga cikin waɗannan computers ɗin na amfani da Macintosh operating system, ɗayan kuma na amfani da Windows 10. Shin ta yaya waɗannan computers ɗin za su yi sadarwa da junansu tare da mabambantan operating systems? Domin magance wannan matsalar tare da samun nasarar sadarwa tsakanin computers biyu ko network, Open System Interconnection Model wato OSI model aka samar da shi a shekarar 1976, 1976. Open System Interconnection Model, OSI model, an ƙirƙire sa ne daga International Organization for Standardization ko ka ce ISO. Makasudin samar da OSI Reference Model shine don jagorantar masu samar da fasahohi tare da developers, hardware tare da software ɗinsu su iya haɗa kai sannan su gabatar da tsarin gama gari. Akwai layers wato yadudduka bakwai a cikin OSI model. Daga can sama akwai application layer, sai presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer da kuma physical layer. In har zai muku wahalar tuna OSI model layers, sunayensu da kuma tsarin jerin su, to ku yi ƙoƙarin tuna wannan magana: All people seems to need data processing. Farawa daga sama zuwa ƙasa, A ɗin da ta zo na all na nufin application layer, P na people kuma na nufin presentation layer, S session layer, T transport layer, D data link layer, sai kuma P na ƙarshe physical layer. So in dai za ku iya tuna wannan zance, ko da yaushe za ku iya tuna sunayen layers na OSI model tare da tsarin jerin su. Na san mafiya yawan mu ma duk mun riga mun san da wannan. OSI model architecture ne shi ma da kowane layer na da aikinsa da yake na musamman. Na daga mafiya yawan tambayoyin da ake yawaita yi dangane da OSI model shine wane layer ne take zuwa a fari saman kowanne, application layer ko kuwa na ƙarshen physical layer? Domin ka iya amsa wannan tambaya, ko da yaushe ka tuna da cewa ya danganta da matsayin da kake, shin kana a ɓangaren sender ne ko kuwa ɓangaren receiver? Kamar yadda kuke gani, idan kana a ɓangaren sender ne, wato mai tura saƙo, to fa layer na saman a OSI model ko in ce application shine layer ɗinka na farko. Domin kuwa a matsayinka na mai tura data za ka yi hulɗa ne da application da fari, saboda shi sender idan kuna aiki akan kowane application irin su Google Chrome, Facebook, Yahoo, za su yi amfani ne da protocols na application layer kamar HTTP, HTTPS ko kuma SNP domin su tura data. Amma kuwa idan kana a ɓangaren receiver ne, to fa layer ɗinka na farko za ta zamto physical layer, saboda a matsayinka na receiver za ka yi receiving data ne.
Farkon layer ɗin da za ta fara hulɗa da data ɗin da za ka karɓa ita ce physical layer. Don haka layer ɗinku na farko ya danganta ne da ina kake, ta ɓangaren sender ne ko kuma ɓangaren receiver. Dukkanin waɗannan layer bakwai ɗin suna aiki ne tare da juna domin canza wa data wuri daga wannan kwamfuta ɗin zuwa wata kwamfuta ɗin akan network ko a duniya baki ɗaya. Har ila yau, ina son mu sani kowane layer yana da nasa tsarin protocols ɗin domin ya yi aikinsa yadda ya kamata. Already mun yi darasi da muka yi cikakken bayanin menene protocols da kuma bayanin wasu daga cikin protocols. Ku duba description a ƙasa in ba ku kalla wannan darasin ba. Layers ɗin ukun sama, wato application layer, presentation layer da kuma session layer, akan kira su software layer sakamakon application software kamar irin su Google Chrome, Firefox, Facebook, Gmail da kuma file sharing application irin su Dropbox, protocols ɗin da suke amfani da shi duka suna nan kuma suna aiki a application software. Ukun ƙasa kuwa, wato network layer, data link layer da kuma physical layer, ana kiransu da hardware layer saboda network hardware irin su router, switches, hub, UTP cable da RJ45 cable na amfani ne dukkansu a waɗannan layers ɗin. Na tsakiyansu kuwa, transport layer kenan, ana kiransa da ƙashin bayan OSI model ko ka ce zuciyar OSI model, saboda shi ke haɗa connection tsakanin software layers da ke sama da kuma hardware layers da ke a ƙasa. Yanzu zan yi ƙoƙarin bayanin muku OSI layers, aikin kowannensu, ta hanyar sanya muku su cikin labari. Alright, domin mu gane yadda OSI model ke aiki, ku saurara sannan ku yi ƙoƙarin tuna wannan labarin. Bayan kammala bayas da labarin, za mu warware wannan labarin tare da sanya labarin cikin bayanin OSI model a sauƙaƙƙiyar hanya. Don haka za mu fara. Muƙaddara akwai kamfani daga ƙasar Qatar. Wannan kamfani suna da ma'aikata bakwai. Kowane ma'aikaci yana da aikinsa daban. Daga sama akwai CEO na kamfanin, sunansa Abdul. Abdul yana a ƙasar Qatar, sannan yana iya zance da fahimtar Larabci kaɗai. Sai kuma akwai sauran ma'aikata shida waɗanda suke aiki a kamfanin Abdul. Sunayensu shine Pinto, Saqib, Tuba, Nur, Danish da kuma Peter. CEO ɗin kamfanin, wato Abdul, sai ya faɗa wa Pinto cewar ya tura waɗannan takardu masu muhimmanci pages 400 zuwa wani kamfani mai suna ABC. Sannan ya tabbatar saƙon ya isa zuwa wannan kamfani. Pinto ya karɓa pages 400 nan daga Abdul ya ce, "OK boss." Amma kuma da Pinto ya duba duka takardun sai ya gansu da yaren Larabci, gashi kuma kamfanin ABC da ke a Canada ba su fahimtar Larabci. To daga nan sai shi Pinto ya mai da pages 400 nan zuwa yaren Turanci da fari. To a nan aikin Pinto shine fassarar waɗannan data ɗin ko kuma input information ta hanyar da wanda ake turawa saƙon zai fahimci saƙon. Bayan Pinto ya kammala fassarar takardu, sai ya miƙa pages 400 nan zuwa ga Saqib. Sannan ya sanar da Saqib cewa wannan pages 400 na da matuƙar muhimmanci kuma za a tura su ne zuwa ga ABC Company da ke Canada. So shi kuma Saqib sai ya fara da tambayar ABC Company, shin kamfanin ku na buɗe a halin yanzu? Sai suka amsa masa da eh. Daga nan sai ya sanar da su cewa akwai wani document da ke kan zuwa kamfanin ku daga wajenmu. Sannan idan kun karɓa, muna son ku tabbatar mana da ya iso gare ku. Sai suka amsa masa da OK. Daga nan dukkansu sun yarda da turawa da kuma karɓa wannan data har sai idan ABC Company ba su karɓa ba. So, Saqib ya ƙirƙiri end-to-end connection tsakanin sender da receiver. Daga nan sai shi ma ya miƙa pages 400 nan zuwa ga Tuba. Tuba sai ya gane cewa akwai babban bayanai masu matuƙar muhimmanci da nauyin da sun kai pages 400. So me zai yi? Ai kuwa sai ya karkasa pages 400 nan zuwa gida huɗu. Kowanne pages 100, ko mu ce segments, sai kowanne ya yi musu alamar segment 1, segment 2, segment 3 da segment 4. Me yasa? Saboda manyan files suna matuƙar ɗaukan dogon lokaci wajen turawa daga nan wajen zuwa wani wajen daban. Sannan har ila yau idan suka rasa wannan file ɗin, sun rasa duka data ɗin a lokaci guda. Amma kuma a gefe guda, Tuba ya raba waɗannan takardun zuwa ƙananun kaso, don haka idan wani yanki ya ɓata, sauran yankin na nan daban a wani segments. Bayan data segmentation, Tuba sai ya angiza waɗannan bundle huɗun zuwa ga Nur. Nur ya karɓi waɗannan bundle huɗun daga wajen Tuba, sai dukkansu ya rubuta inda saƙon ya fito da kuma inda saƙon ake son ya isa, wato addressing akan kowane packet. Nur ya rubuta address ɗin ABC Company da ke Canada, sannan da adireshin kamfaninsu da ke a Qatar. Har ila yau, Nur ya sanar da mai ɗaukan takardun nan ya kai cewar wannan takardu ne masu muhimmanci. Don haka, kar da ya tura takardun nan ta hanyar normal post. Maimakon hakan, Ya hau jirgi ya kai har kamfanin ABC da kansa. So a nan abin da Nur ya yi shine ya rubuta inda saƙo ya fito da inda saƙo zai je da kuma hanyar da saƙon zai bi don isa. Bayan nan sai Nur ya aika takardun zuwa ga Danish. Danish ya duba kowane envelope, sai ya taras kowane saƙo na ciki da sunan wanda ya tura da wanda zai karɓa, haɗe da adireshin wanda ya tura da kuma adireshin wanda zai karɓa. Amma sai dai dukkan envelope ɗin na a buɗe, kowa na iya gani kuma ya karanta waɗannan documents ɗin. So daga nan ne sai shi kuma Danish sai ya rufe kowane envelope, sai ya sanya hatimi ya buga domin tsare waɗannan envelope. Domin duk wanda ya yi ƙoƙarin buɗe waɗannan, shi mai karɓa zai gane lalle wani ya yi ƙoƙarin musu tampering documents. Daga nan ne sai Danish ya mika waɗannan envelope zuwa ga Peter, sannan ya faɗa wa Peter cewa ya tura waɗannan envelope zuwa ga ABC Company da ke a Canada. Peter kuwa ya tafi ABC Company ya mika waɗannan envelopes ga receptionist. Receptionist suka karɓi waɗannan saƙo, su ma suka mika zuwa ga department na gaba. Wannan department suka duba duka envelope, suka taras da su a rufe da hatimi, babu abin da ya taɓa ainihin documents ɗin da ke ciki. Sai suka buɗe wannan envelope, suka mika documents ɗin zuwa ga department na gaba. Department na gaba ya duba adireshin wanda ya turo da kuma adireshin wanda aka turawa. Ya tabbatar eh, lalle wannan adireshin kamfanin su ne. Sannan ya karɓi documents ɗin ya mika su zuwa ga department na gaba. A yayin da shi ma department na gaba ya amshi wannan documents ɗin, sai ya duba ya ga akwai envelope 1, envelope 2, envelope 3 da kuma envelope 4. A ainihi wannan document ɗaya ne, amma a cikin kashi huɗu. Me zai yi anan? Sai ya buɗe duka envelopes ɗin huɗu, sai ya sanya pages 100 na envelope 2 ƙarƙashin pages na envelope 1, envelope 3 pages ƙarƙashin envelope 2 pages, sai kuma envelope 4 pages a ƙarshen envelope 3. Da hakan ya mai da su ƙunshi guda na pages 400, sai ya mika su zuwa ga department na gaba. Tom, daman department ɗin nan yana in touch da wanda ya turo saƙon. Bayan ya karɓi saƙon daga department na ƙasansa, sai ya tura confirmation cewar document sun iso kuma ya karɓa. Daga nan sai ya yanke wannan sadarwar tasu da mai turowa. Nan take ya mika waɗannan pages ɗin 400 zuwa ga na samansa bayan confirmation da sanarwar cewar sun iso. A wannan lokacin aikin mai turawa ya ƙare. Bayan haka manya daga cikin management za su duba wannan documents ba tare da wani matsala ba. So mai turowa, wato sender, ya yi aikinsa na turo saƙo da kuma miƙa saƙon zuwa ga receiver. Wannan shine OSI model ta hanyar labari. Idan har kun fahimta da kuma iya tuna labarin, za ku iya fahimtar yadda OSI model ke aiki a sauƙaƙe. Yanzu bari mu warware labarin. Da fari akwai Abdul na a cikin labarin. Daga labarin, Abdul ya bayar da pages 400 ga Pinto domin turawa wani kamfanin. Abdul na nufin application layer a OSI model. Sannan wannan pages 400 yana nufin kowane nau'in data da user ya samar ko ya ƙirƙirar akan application layer. Sannan sai aikin application layer shine ya samar da bigire ga mai amfani, wato user. Dukkan applications ɗin da muke amfani da su na yau da kullum, irin su Google Chrome, Firefox, Gmail, Yahoo ko kuma file sharing application kamar Dropbox, dukkaninsu suna aiki ne tare da taimakon application layer protocols. User dai ainihi yana aiki ne akan applications, amma sun ƙunshi application layer protocols domin wannan application ɗin su yi aiki daidai yadda ya kamata akan network ko a internet, yanar gizo. Mabambantan applications na amfani da mabambantan protocol, kamar idan kai browsing ɗin wani abu a Google Chrome ko Firefox, za su yi amfani da HTTP ko HTTPS protocol domin yin browsing a yanar gizo. Kamar shi kuwa email, irin su Gmail ko Yahoo, application layer su na amfani da SMTP protocol, ko kuma idan kuka transferring kowane files ta hanyar amfani da file sharing website irin su Dropbox, a wannan lokacin application layer na amfani da FTP protocol domin sanya wannan application ɗin ya yi aiki correctly. So, kamar dai a labarin namu, Abdul ya baiwa Pinto pages 400, shi kuma Pinto abin da ya yi shine fassara waɗannan pages ɗin 400 daga Larabci zuwa Turanci, saboda Pinto ya san cewa kamfanin da za a turawa ba su jin Larabci. Pinto na nufin presentation layer a OSI model. Babban aikin presentation layer shine juyar da data ɗin da ya fito daga application layer zuwa yaren da kwamfuta take fahimta na binary, wato zeros and one, sifili da kuma ɗaya. Haka zalika, mu sani presentation layer na kalan aiki guda uku. Na farko shine data translation, na biyu encryption, na uku kuma decryption na data. Don haka ainihi presentation layer aikinta shine data translation, data encryption daga ɓangaren mai aikawa, sender kenan, sai kuma data decryption ga ɓangaren mai amsa. Bari ne mana wani misalin har ila yau cikin sauƙaƙƙiyar hanya na aikin presentation layer. Kuna ji ko?
Sau da yawa za ku ga audio file cikin kwamfuta ɗinku ɗauke da suna, misali song.mp3, ko kuma document, misali file.docx, ko ƙila kuma file.pdf. Idan kai double click akan song.mp3, inda zai buɗe maka wannan song ɗin, za ku ga cewa MP3 player ne. Ko idan kuka yi double click akan file.docx, za ku gan shi kuma ya buɗe akan wani application daban kamar Microsoft Word. Kazalika, idan kuka yi double click akan file.pdf, zai buɗe muku ne akan PDF application. Shin me ke faɗa wa waɗannan files ɗin inda za su buɗe? Wannan .mp3 ɗin ko .docx ko kuma .pdf extension ke jona, wato linking ɗinsu zuwa ga kwamfuta ɗinmu, domin extension ɗin ne zai faɗa wa kwamfuta ɗinmu wane nau'in application ne zai buɗe mana wannan file ɗin. Waɗannan extension a ainihi fassarawan application layer input ne. Don haka aikin presentation layer shine ya san yadda zai gabatar da data a siffa na .mp3 ko .docx ko kuma dai .pdf. Shi ya sanya ma a labarin mu Pinto ya fassara pages 400 daga Larabci zuwa Turanci, domin aikin presentation layer dai shine presentation ɗin data. Bayan haka ne a labarin mu Pinto ya mika pages 400 nan zuwa ga Sakib. Sakib ne ya nemi inda za a tura documents ɗin nan ya ji ko suna nan available. Sannan ya yi establishing connection da su. Bayan ya yi establishing connection ne, Sakib ya sanar da su cewar za a turo musu wasu data, sannan idan kun amsa ku sanar da mu sun iso. A nan Sakib na nufin session layer a OSI model. Aikin session layer shine dai kafa tsayayyen sadarwa daga mai tura data zuwa mai karɓar data. Session layer zai zama yana a kan layi har sai wannan data ɗin ta isa inda aka tura ta. In kuma aka sami ɓaraka na ɓacewar data a yayin turawa, nan take sender zai samu saƙo daga ɓangaren receiver cewa an samu mishkilan ɓacewar data, ba su iso ba. Sannan kuma idan mai karɓa, wato receiver, ya samu duka data ɗin da aka turo masa suka iso ba tare da wani matsala ba, sender zai samu saƙon cewa abin da ya tura duka sun isa successfully. Shi ya sa ma session layer ake kiranta da end-to-end layer. So session layer aikinsa shine tabbatar da cewa dukkan data ɗin da aka tura zuwa ga receiver sun kai gare sa ba tare da an rasa komai ba. Mu koma cikin labarinmu. Sakib ya tura waɗannan data ɗin zuwa ga Tuba. Me Tuba ya yi? Tuba ya rarraba waɗannan 400 pages ɗin zuwa ƙananun kashi. Tuba na matsayin transport layer ne a OSI model. Sannan aikin da wannan layer ɗin ke yi shine rarraba data zuwa ga ƙananun kashi, ana kiransu da segments. Har ila yau, transport layer ne ke control ɗin kwararar bayanai, data flow kenan, da kuma controlling ɗin kurakurai, wato error control. Idan muka ce data flow control a transport layer, muna nufin controlling na adadin data da za a yi transmitting. Misali, a ce laptop ta yi connecting zuwa ga YouTube server, kuma mun san YouTube server za ta iya turo data a megabyte 100 cikin daƙiƙa guda, wato 100 megabyte per second speed. Amma kuma sai dai laptop ɗin za ta iya processing ɗin data ne a matuƙar tuƙewa a ce mega 10 a sakan ɗaya, 10 megabyte per second. Don haka a nan idan muna downloading file daga YouTube server, sannan server ɗin ta fara sending mana data akan megabyte 75 duk sakan, wanda ya fi ƙarfin abin da system ɗinmu za ta iya handling. Amma tare da amfani da transport layer ne system ɗinmu za ta tura request zuwa ga server cewar tana son a rage ƙarfin transmission zuwa 10 megabyte per second, domin shine system ɗinmu za ta iya handling. Hakanan yake idan kuma YouTube server tana turo ma kwamfuta ɗinmu data akan 5 megabyte per second, nan ma system ɗinmu za ta tura buƙatar a ƙara saurin turowan ya kai 10 megabyte per second domin a yi maintaining system performance. Har ila yau dai akwai nau'ikan protocol biyu a transport layer: Transmission Control Protocol, TCP kenan, da kuma User Datagram Protocol, UDP. Mu samu masaniya daga wanda muke turawa data idan sun iso gare sa, sannan da kuma mu iya sake tura data idan an rasa su a yayin turawa, muna amfani da TCP protocol. Shi ya sa ma ake kiransa da Connection Oriented Protocol. TCP na tura data a hankali ba da sauri ba, sannan zai ke sake tura duk waɗanda ba su ƙarasa zuwa ba har sai sun je. Amma kuwa idan muna son mu tura data da sauri ba tare da mun yi establishing session ba, sannan ba mu damu ko mai karɓa ya isa gare sa ba, tom a nan ne muke amfani da UDP protocol. Normally dai wajen video streaming aka fi amfani da UDP protocol. Bayan haka ne transport layer zai tura data segment zuwa ga network layer. A labarin mu, Tuba ne ya tura segment zuwa ga Nur, shi kuma Nur ya rubuta inda saƙon ya fito da kuma inda saƙon zai je akan kowane segment, sannan kuma shi ne yake zaɓen hanyar da saƙon zai bi ya je. So a nan Nuru yana nufin network layer a OSI model, sannan kuma aikin network layer shine addressing, routing da kuma hanyar da saƙo zai bi ga kowane yanki na data. Kowane yankin data a network layer ana kiransa ne da packet, kuma wannan shine OSI layer inda ake samun su routers na aiki. IP version 4 da kuma IP version 6 addressing duka ana yin su ne a network layer, kuma ana kiransu da logical addressing. Network layer na tura data a siffar packet zuwa data link layer. So, in muka koma labarinmu, Nuru ya tura packet ne zuwa ga Danish. So, Danish na nufin data link layer a OSI model. A zahiri aikin wannan layer ɗin shine yana ƙara MAC address na na'urar mai turawa da kuma na mai karɓa akan kowane packet. Akwai nau'ikan adireshi biyu a networking. Logical addressing, wanda ke afkuwa a network layer, inda kowane segment ake sanya masa IP address na sender da receiver domin a samu data packet. Har ila yau akan kira wannan addressing ɗin da layer 3 addressing. Physical addressing shi kuma na faruwa ne a data link layer, inda ake sanya MAC address na sender da receiver akan kowane data packet, sai ya samar da abin da ake kira da frame. Daga nan ne wannan layer ɗin zai miƙa frames zuwa ga hanyar sadarwa na zahiri da muke iya gani, wato physical media irin su copper wire ko kuma optical fiber. So, basically, data link layer na baiwa OSI model layer ta sama damar iya accessing media ta hanyar amfani da tsarin da ake kira da framing. Bayan haka ne sai ita kuma physical layer, ko kuma mu ce Peter na cikin labarinmu, abin da shi kuma Peter ya yi a labarinmu shine kawai ya tura waɗannan data frame ɗin zuwa ga receiver ta hanyar da take available. To dai a cikin OSI model, physical layer na juyar da wannan binary sequence ɗin zuwa ga signals, sannan sai ya aiki da su ta local available media. Signal ɗin na iya zamantowa signal na lantarki, wato electrical signal, idan Ethernet LAN cable ne media ɗin, ko kuma signal na haske, wato light signal, idan optical fiber optic ne. Nau'in signal ɗin da physical layer za ta samar ya danganta ne da nau'in hanyar da aka yi amfani wajen connecting ɗin na'urorin biyu da suke sadarwa. Wannan kenan ta ɓangaren mai aika saƙo, wato sender a OSI model. Idan signal ya ƙarasa zuwa ɓangaren mai karɓa, wato receiver, a physical layer, abin da ya faru duka a sauran layers na ɓangaren mai turowa shine zai sake maimaituwa a ɓangaren receiver, amma a juye, wato reverse direction. Kamar misali, idan signal ya ƙaraso ga physical layer a ɓangaren receiver cikin siffa ta lantarki ko hasken signal, physical layer za ta juyar da wannan signal ɗin zuwa binary bits 0 da 1, sannan sai ya tura zuwa ga data link layer. Data link layer zai juya wannan binary zuwa frame, sai shi ma ya mika zuwa ga network layer. Network layer zai duba adireshin wanda ya turo, sannan ya duba idan adireshin su ne aka turo ya tabbatar, nan shi ma zai mika zuwa ga transport layer. Transport layer zai karɓi packets ɗin huɗu ya yi converting ɗinsu zuwa ga segment guda, sai shi ma ya tura wannan segment zuwa ga session layer. Bayan session layer ya karɓa ya adana a wajensa, nan zai aika sanarwa zuwa ga sender cewar data mai ɗauke da pages 400 sun iso gare su successfully, kamar da yadda yake daga labarinmu. Wannan kuma shine ƙarshen wannan sadarwar tsakanin sender da receiver. Daga nan session layer zai tura wannan data zuwa ga presentation layer. Presentation layer zai converting data ɗin nan zuwa ga ainihin format ɗin da aka turo ta, misalin .mp3, .docx ko .pdf format, ta yadda applications za su fahimci data ɗin da ke a application layer. Nan kuma dai application layer zai buɗe wannan data ɗin akan application da ya dace. Wannan dai shine sauƙaƙƙen cikakken bayanin OSI model a cikin siga ta labari. Ina fatan mun fahimci OSI model, amfaninsu da muhimmancinsu a network. Na gode da kasancewa tare da mu har ƙarshe. Kar da dai ku manta da subscribe, like da kuma share na wannan channel. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Thank you.